Da mata, ala ra'asihim Sayyidi Hafizu Abdallah da dukkanin memba na an ambato da dukkanin yan uwa da muke tare da su, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka wannan lokaci ne wanda ya kamata mu zauna mu ta gode wa Allah, mu ta godiya ga Allah, mu ta cewa alhamdulillah, dan Allah subhanahu wa ta'ala a irin wannan lokuta ya yi mana wani abin da godiyarsa ba za ta takaita kaɗai a cikin harshenmu ba, godiyar ba za ta takaita kaɗai a cikin gaɓoɓinmu da ayyukanmu ba. Dole mu ringa masala godiyar cikin fito da irin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ya yi mana a wannan wata mai albarka. Hakika Allah subhanahu ta'ala ya yi mana wata baiwa, kamar yadda yake faɗa: laqad manna Allahu 'alal mu'minina, me ya turo mana? Iz ba'asa fihim rasula. Yayi mana wata baiwa ta ba mu wani gingime mai wani bijimin annabi alaihi salatu wassalam, wani babban annabi, wata babban halitta. Allah subhanahu ta'ala yayi mana wata ni'ima wata wannan ni'imar ita ce Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana a cikin Qur'ani: wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, cewa duk abin da ɗan adam yake nema a gurin Allah, Allah subhanahu ta'ala ya bashi. Ɗan adam sai ya dinga cewa, to ɗan Allah, gashi na waye gari ba gida ko ba abinci ko ba sutura mai kyau, to me aka bani? Allah subhanahu ta'ala ya ce: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsu. Duk ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya wa ɗan adam, Allah ya ce idan zai ta wahala yana irga su, ba za su irgu ba. Duka malamai sun haɗu, duka malamai kan su ya haɗu cewa babu fa babban ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa ɗan adam ko kuma ya yi wa halitta gaba ɗaya irin samuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ni'ima ba za ka gane ta ba sai lokacin da ka ji cewa ga annabawa can da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, wa'anda su ne mafifitan halitta, suna bege, suna shauƙi dama ba a annabawa aka turo su ba, suna begen dama an turo su a al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe mu yake gaya mana: kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Allah subhanahu ta'ala ya zaɓe mu, ya yi mana wannan baiwar. Idan kana ƙara tuna wannan ni'imar, to sai an jira tashi alƙiyama za ka gane cewa wannan ni'imar da Allah subhanahu ta'ala yake gaya ma ba za ta irgu ba, lallai haka ne. Idan aka je filin alƙiyama kaga shugabanmu, mai gidanmu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi zai uwa ya makarbiya a komai a ranar tashin alƙiyama. Sannan kuma halittarsa a al'ummarsa su ne abin faɗi, su ne abin nunawa, don Allah subhanahu ta'ala na sassa yana gaya mana a ranar tashin alƙiyama ga mu nan, mu ne na ƙarshe, mu ne ƙarshen halitta, mu ne annabinmu na ƙarshen halitta, na ƙarshen zamani, wanda babu annabi bayansa. Amma tashi alƙiyama idan an je duka, idan an cika farkon halitta da ƙarshenta, an cika a gaban mizani, za a fara auna mizani, za a yi kira a cikin halitta gaba ɗaya. Me za a ce? Za a ce: aina Muhammadin wa ummatihi? Ina Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina al'ummarsa? Mu za a fara auna wa aikin mu, za a fara hisabi, mu za mu fara shiga aljanna insha Allah. To wannan ni'ima ce wadda ɗan adam ba zai iya ƙidaya ta ba, ni'ima ce wadda godiyarta ba za mu ba mu da harshen da za mu iya gode wa Allah subhanahu wataala da wannan ni'imar da ya mana, sai dai mu ta godewan, tunda shi ya ce in aka gode zai ƙara mana. Allah subhanahu wataala yana gaya mana: la in shakartum la azidannakum. Idan mun gode masa zai ƙara mana. Bari ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce ni'imar, sai Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana shine ma komai na rayuwa shine. A wace aya Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin? Duk abin da yake a duniya, a alimin sufuli yake a ƙasa ko a alimin ulumi yake a sama, Duka yana cin rahama ne ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan rahama fa da Allah subhanahu ta'ala yake faɗar ta rahmatan lil alamina, gundarin rahama sai Allah subhanahu ta'ala ya kawo ta nakira, ya kawo ta nakira ba ma'arifa ba, cewa wace irin ni'ima ce, wace irin rahama ce wadda ba a san girmanta ba sai Allah ne kaɗai ya santa. Wannan ni'imar idan za ka gane yaya take, sai gane cewa annabawa ma da yake su ne fiyayyin halitta, su ma sun ci albarkacin wannan rahama da Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana. Allah subhanahu ta'ala a cikin suratul Anbiya ma sai yake gaya mana turo annabawa ma da aka yi ɗaiɗaiku da gaba ɗayansu, gaba ɗaya an turo su ne domin rahama da jin kai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana a cikin suratul Anbiya'i: wa Lutan atainahu hukman wa ilma wa najjaynahu min al-qaryati allati kanat ta'malu al-kaba'is. Allah da ƙarshe da yake ce mana wa adkalnahu fi rahmatina. Allah subhanahu ta'ala ce mun sanya shi a cikin rahaman. A can gaba Allah subhanahu ta'ala ma ya ƙara gaya mana a haƙin Annabi Isma'ila. Annabi Isma'ila, Allah subhanahu ta'ala da Annabi Zulkifl da Annabi Idris, Allah subhanahu ta'ala ce shi ma Allah subhanahu ta'ala ce wa adkalnahum fi rahmatina, mun sanya su a cikin rahaman. To wannan rahama haka Annabi Musa, Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana a cikin suratu Maryam cewa turo Annabi Haruna ma ya taimaka wa Annabi Isa a cikin annabtarsa, ita ma tana daga cikin rahama ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana cewa wa habna lahu min rahmatina akahu Haruna nabiyya. Yana daga cikin rahamar da muka yi wa Annabi Musa a baiwarsa da muka yi masa wannan, ta turo ɗan uwansa Annabi Haruna ya zamto annabi mai taimaka masa. To wannan rahama, tunda annabawa su kansu sun same ta, to wane mu gama gamin mutane? Allah subhanahu ta'ala yana gaya mana wannan annabin cewa bil mu'minina ra'ufur rahim, cewa mai rahama ne, mai jin kai ne ga muminai. To manufar daman yin maulidi, mu zauna a gaya mana wannan annabi namu, a gaya mana wannan rahama tamu, a gaya mana wannan albarka tamu, domin ya zamto abin da Allah subhanahu ta'ala ke gaya mana Qur'ani, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, cewa mu zamto mun yi kwaikwayo mai kyau a cikin ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka yi dabara kuma aka yi dace cewa wannan maulidi mai albarka ya zamto title, wato kamar maudu'i na wannan maulidin ya zamto a wannan aya mai girma wanda Allah subhanahu ta'ala ya girmama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim. Mun san cewa cikin Qur'ani Allah subhanahu ta'ala annabawa ɗaiɗaiku yana faɗar irin ɗabi'a da ya yi musu da ta'ada. Allah subhanahu ta'ala da ya zo kan Annabi Ibrahim ya gaya mana me yawa Annabi Ibrahim, wace irin ɗabi'a ya bashi mai girma, wacce ya shahara da ita, wadda da ita aka san shi a duniya, ita zai tashi ita a tashi alkiyama. Sai Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa a wazkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya, cewa Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana Annabi Ibrahim siddiqi ne kuma nabi. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana Annabi Musa shi kuma bai wadda Allah subhanahu ta'ala ya masa, da ɗabi'a da Allah subhanahu ta'ala ya masa, da makarimul akhlaq da Allah subhanahu ta'ala ya masa, wadda ya fice ita, ita ce ikhlasi. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana cewa a wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlisan wa kana rasulan nabiyya. Annabi Isma'il, Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana irin ɗabi'u da ta'ada da ya bashi. Allah subhanahu ta'ala ya gaya mana wadhkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya. Haka zaka ta ji annabawa Allah subhanahu ta'ala yana ta faɗin irin abubuwa da ya basu, amma da ya zo kan shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka san idan abu yana da yawa ko yana da girma, idan an zo ba a iya lissafa shi, sai dai a ce da yawa ko a ce yana da girma.
Da aka zo kan faɗin yaya ta'ada da ɗabi'a ta shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Allah subhanahu ta'ala ya taƙaita ta da cewa faɗinsa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Wannan ɗabi'u na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, abin da yake nufi dukkanin ɗabi'u na annabawa da aka ba su. Idan Annabi Ibrahim siddiqi ne, to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin siddiqi azimi ne, saboda me? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Idan Annabi Musa mukhlisi ne, to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mukhlisi ne, shi kuma a'azam ma min ikhlasi Musa, saboda me? Wa innaka la'ala khuluqin azim. Idan Annabi Isma'il sadiq alwa'di ne wa kana rasulan nabiyya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a'azam min zalika li'annahu wa innaka la'ala khuluqin azim. Duk ɗabi'un da aka ba wa annabawa, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to duka ɗabi'un fa bi hudahum muqtadi. Duk ɗabi'un da aka ba su, ya Rasulullahi, kai an lullunka ma, a gurin ka ma suke kokaya wannan ɗabi'a. Da haka gaba ɗaya rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ne dan ya cika kyawawan ɗabi'u. Bal ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine gundaren kyawawan ɗabi'un, kamar yadda yake faɗa, bu'istu li utimma makarimal akhlaqi, an turo ne dan in cika kyawawan ɗabi'u. Sai mana sahabbai suka ce, ya Rasulullahi, kyawawan ɗabi'unka da yawa, amma wasu wayanne za mu riƙe su ne manya-manyan kyawun ɗabi'u da an ce makarimul akhlaq kawai su za a faɗa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ƙwaya uku ne. Na farko, an ta'fu amman zalamaka. Duk wanda ya zalunce ka, kana da ikon zaka rama, ka samu damar da zaka rama, ka yafe masa. Wannan ita ce mai makarimul akhlaqi na farko. Idan muka duba rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, gaba ɗaya cike take da wannan abu. Babban abin da za mu duba, mutanen Makka ba irin abin da ba su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa ba. Ƙarshe ma sai ta kai tsanani ya kai tsanani, Allah subhanahu ta'ala har ya masa izini ya fita ya bar garin Makka ya koma garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito daga garin Makka, sai da ya juya ya kalli garin Makka, ya ce, wallahi Makka ba daban ke ce ahabbu biladillahi ilayya, ke ce mafi soyuwan garin Allah a guna, ba daban mutanenki sun fitar da ni ba, wallahi da ba zan fita daga garin Makka ba. Haka yana ji yana gani ya koma garin Madina, garin da sahabbansa ba su saba da garin Madina ba. Wai da ta suka tarar da ita, mutane suka yi ta zazzaɓi, suka yi ta amai da gudawa. Har Bilal ma yana faɗa yana cewa da zazzaɓin da yake a garin Madina, gwara ma ya koma garin Makka, azaban nan da ake masa, ɗaura masa dutse da ake masa, ya je a ci gaba da yi masa ita, ta fi masa sauƙi akan wannan zazzaɓin da ya samu a garin Madina. Amma tare da haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi fatahu Makka, ya samu dama akan su Abu Sufyan, ya samu dama akan mutanen Makka Quraishu, ya tara su a bakin Ka'aba. A wannan lokacin duk abin da ya yi da su, duk abin da ya yi da su, haka Allah ya so. Dama da ya tara sai ce musu, to yanzu fa duk abin da yake a garin Makka, da kuɗaɗen naku, da 'ya'yan naku, da matan naku, da bayan naku, da ikonku, da mulkinku, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce musu duk yana ƙarƙashin ƙafata. Amma me kuke zaton zan muku yanzu? Mutanen Makka suka yi shiru, suka ce, khairan, alkhairi muke zato, kai mai girma ne, ɗan mai girma, tare da duk abin da suka yi masa. Amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai nemi cewa su faɗi kalmar shahada ba ya yafe musu, bai nemi cewa su yi wani abu ya yafe musu. Kawai me ya ce musu? Cewa zan faɗa muku abin da Annabi Yusuf ya gaya wa ɗan uwansa, la tasriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum. Ku je, izhabu antum tulaqa, ku je na yafe muku duk abin da ne kuka yi mun, na yafe muku, idan kun ga dama ku shiga addinin Musulunci. To kaga wannan ɗabi'a ita ce ta farko wadda aka makarimar akhlaq, cewa ka samu damar da zaka akan mutum, ka samu damar da ya yi ma abu, ka samu damar da zaka rama kai masa afuwa. Wata rana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an je yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya wasa da kailula. Ne kailula idan an samu kamar daga azhar zuwa al'asar an je yaƙi, sai na Rasulullahi yana samun bishiya ya kwanta ya ɗan yi bacci, ya ce sahabbai kowa ma ya kwanta ya san ya yi bacci, saboda ana samun mai rahatul bal, ana samun ƙwaƙwalwa ta nutsu. Da aka je aka zauna, mun san kissa cewa wani balaraban ƙauye ya taho da shanu da awakinsa, yana zuwa ya ga sai na Rasulullahi yana bacci. Daga zuwa ko sai ya ɗauki takobin sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana tsayawa akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san yana Saboda me? Tanamu ainahu wala yanamu qalbu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam dama idan ne yake bacci, amma zuciyar me ba ta bacci. In zai kwana yana bacci, da ya tashi kawai sallah zai tayar, ba irin mu ba ne. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya farka ya gashi a kansa, sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Man yamnuka minni? Wa zai ƙwace ka yau a guna?" Wai mai Allah yake gaya wa Allah yake gaya wa: "Man yamnuka minni? Wa zai ƙwace ka yau a guna?" Sai na Rasulullah sai ya ce masa: "Allah." Yana faɗa haka sai ta goba hannu sai ta faɗi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗauka, sai ce: "To kai kuma yanzu, man yamnuka minni? Wa zai ƙwace ka yau a gurina?" Sai ya ce: "Kun khayra akhizan ya Rasulullah, ka zamto kyakkyawan mai riƙe mai raba takobi." Wato yana neman ya masa. Annabi sallallahu alaihi cewa: "Ka tafi, na yafe maka. Ga ma tumaki nan da muka samu a ribar yaƙi, ka kora suka tafi, ka tafi da su." Ya ƙara da cewa: "Rasulullah, da gaske ke nace ga wasu ma ƙara kora ka tafi da su." Yana zuwa gurin mutanen su cewa: "Aslamu ya qaumi, aslamu ya qaumi, musulunta ya mutane na, wallahi na taho da gurin mutumin da fushin mai wauta baya fusata shi, kyauta tsoron talauci baya hana shi kyauta." To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu dama akan wanda ya zalunce shi kuma ya masa afuwa. Makarimul akhlaq na biyu, cewa wanda ya sa ya yanke zumunci a tare da kai ko kuma ka sada masa. Mun ga ani a cikin tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda ya mutanen Makka. Na uku, cewa a cikin makarimul akhlaq na uku na ƙarshe, cewa wanda ya hana ka dukiyarka kai kuma ka bashi. Mun ga a yaƙin Khaibar Annabi sallallahu alaihi wasallam mutanen Makka da aka je bayan sun musulunta su Abu Sufyan, an je an samu dukiya mai yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dukiyar ne ya ta ba su, har sai da mutanen Madina suka dinga jin wani kaikayi a ransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su a wadi ɗaya, ya yi musu lakca, ya ce: "Ku mai za ku yi?" Ya ce: "Ba za ku so a ce mutane da aka zo aka yi yaƙi, an raba ganimar yaƙi, an ba su gwalagwalai, an ba su takubbuna, an ba su dawakai, sun koma garinsu ba, a ce ku kuma abin da ku koma da shi garinku kun koma da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba? Bai fi muku riba ba?" Mutanen mu da suka rinka kuma su ce: "Wallahi Rasulullah, mun yadda da haka, mun fi so mu koma da kai a ribar a yabanmu, rabonmu da muka samu a gaban yaƙi ya fi mana duk abin da za mu samu duniya da lahira." To haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Haka rahmatan lil alamin ne shi maulidi. Zaunawa ake a karanta manya-manyan ɗabi'unsa domin su zama mana da ƙarƙa da kuma Rasulullahi uswatun hasanatan liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara kaseera. Alhamdulillah, mawdu'in da aka ba mu aka ce mai magana a kansa, an ce a yi magana akan wannan rahama da ake ta faɗanta. Iyaka mutane ta tsaya, ko ko iyaka aljanu ta tsaya, ko ko iyaka tsirrai ta tsaya, iyaka dabbobi ta tsaya? A'a, to a ina ta tafi? Wannan rahama da Allah subhanahu ta'ala yawa mutane ita ko ko yawa alam ita, Allah subhanahu ta'ala ya ce wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Idan aka ce alam, ana nufin dukkanin wata halitta. In dai ka ɗauki Allah, to duk alam, duk aka ce alam, duk halitta Allah alam. Halitta mai motsi da mara motsi, da wanda ake gani da wanda ba a gani, duka alam ne. To Allah subhanahu ta'ala, alakar sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da aljanu da aka ce ai magana shi kuma mu'amalarsa da aljanu. Na farko, wannan ayar da ta haɗa kowace halitta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kowane halitta da Allah subhanahu ta'ala ya halitta yana ɗosana daga wannan rahama ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To aljanu su ma suna ciki. To akwai kuma wata aya da Allah subhanahu ta'ala ya keɓance aljani da mutum da ita, ita ce ibada. Wannan ayar da Allah subhanahu ta'ala ke gaya mana: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Allah subhanahu ta'ala ya halicci, bai halicci ɗan adam da aljan ba sai dan su bauta masa. To ɗan adam da aljan Allah subhanahu ta'ala ya halicce su dan su bauta masa. To yaya mun san irin yadda kai saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam da mutane, mun san yadda tashi a garin Makka, mun san lokacin da ya fara yin kai sako garin Makka, mun san har inda ya je garin Ɗa'ifa ya kai sako, mun san yadda sako ya shiga garin Madina, mun ga zai sako da ya je garin A Kaibara, mun san yadda saƙon risala ya je garuruwa da yawa. Amma yaya ma'amalar saƙon Sayyidina Rasulullahi ta kai wa aljanu? To a taƙaice, ba zan tsawaita ba, hadisi biyu zuwa su suke nuna mana alaƙa da mu'amala Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Suna kiyayewa.
Hadisi na farko na Abdullahi dan Abbas.
Suna yi.
Abdullahi dan Abbas yana gaya mana yana gaya mana dalilin cewa Allah subhanahu wataala da ya saukar da wannan aya, wa isarafana ilayka nafarun min al-jinni yastami'una al-Qur'an.
mutane in mutane su
Ya gaya mana cikin Sahih Bukhari, cikin Sahih Muslim, cewa dalilin saukar da wannan aya, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya je garin Da'ifa ya kai musu addinin musulunci, bayan ya ga garin Maka irin azaba da izaya da ya sahabban suka samu, shi kansa da ya tafi garin Da'ifa ya je kai musu, su ma suka yi wutar da suka yi. Allah subhanahu ta'ala ya turo mala'iku. Allah subhanahu ta'ala ya ce a yafe musu, yana raja'in a cikin su Allah subhanahu ta'ala zai fitar da tsatsan a cikin tsatsan su wanda zai bauta wa Allah subhanahu ta'ala. To Allah subhanahu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho ya tsaya a wani ƙarya ko wani gari da ake ce masa Wadin Nakala. Wannan Wadin Nakala, wasu ruwa ya yi kwana 3, a wata ruwa ya yi kwana 6. A cikin wannan zaman da ya yi, su kuma aljanu kafin zuwa risalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, an gaya mana Qur'ani, wa inna naqudu minha maq'ida lis-sam wa man yastami al-ana yajid lahu shihaban rashada. Suna hawa sama su ringa jin me mala'iku suke tattaunawa, me suke tattauna na dangance da wahayi da ake yi wa Annabi Musa da Annabi Isa. Sai su ebo su su kawo bokaye da shugabanninsu, kuma su ta gaya wa jama'a. Allah subhanahu ta'ala sai ya amintar da sama da turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da suka hau za su ji wannan saƙon, sai Allah subhanahu ta'ala ya turo musu wannan shihab din, wannan tauraron, sai ya tarwatsa su. Da suka fado suna dawo, suka tafi wurin Iblis da shugabannin suka ce, to mun je karɓar sako, jin sako yadda muka saba kullum, amma ga abin da muka tarar. Suka ce musu, to lallai tun da haka ya faru, akwai wani abu babba da ya faru a cikin ƙasar duniyar nan. Lallai ku rabu kanku sassan duniya, ku je ku duba ku me ya faru. Wasu suka yi gabas, wasu suka yi yamma, wasu suka yi kudu, wasu suka yi arewa. To a cikin wannan kudu da arewa, Allah subhanahu ta'ala ke gaya mana, to nafaru minal jinni, wasu daga ciki sai suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin wannan Wadi na Kala, yana sallar asuba, ana karanta Qur'ani, ko suka zagaye suna jin Qur'ani. Suna komawa gurin mutanensu suka ce, to mun je mun sami wani, muna zaton shine annabin ƙarshen zamani da ake gaya mana, mun je na karanta Alƙur'ani mai girma wanda saƙon Allah ne. Suna gaya wa Iblis, suka ce, to wannan abin da kuka ji shi ya hana ku samu wannan labarin da aka turo muku da shi. Wannan hadisin Abdullahi dan Abbas, shi Imam Qurtubi yake gaya mana cewa wannan kissar ta ce dalilin sako da wannan ayoyin da cikin suratul Ahqaf, kuma shine dalilin sako ayoyin suratul Jinni. Hadisi na biyu a gurguje, alaka ko da mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallam da aljanu wanda ya ba su addinin musulunci, shine hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda ya zo a cikin sunan a Musnad Ahmad bin Hanbal. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zo cikin sahabbansa, sai ce, waye zai raka ni a cikin ku in je in kai saƙon Allah zuwa ga aljanu? Allah subhanahu ta'ala ya umarce ni in je in kai musu Qur'ani, waye zai raka ni? Har sau uku yana faɗa aka shiru. Sai Abdullahi dan Mas'udu ya ce, Rasulullahi, zan raka ka. Suka tafi, suka yi tafiya, ya ce har suka tafi suka bar garin Maka, suka fara shiga cikin duwatsu. Annabi sallallahu alaihi sai ya masa wani zane, ya masa wani zane ya zana, ya ce kada ka fita daga cikin wannan zanen, duk abin da za ka gani ka fita. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce tun yana jin karatu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina ji, tun yana ganin wasu kamar mutane, kamar gira, kamar dokuna suna sauka, tun yana ji, tun yana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daina ganin sa. Bayan Annabi sallallahu ya gama har zuwa gurin sallar asuba, sannan ya dawo sai ki tambayi sallar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, na gan ka fa har na ji tsoron kamar in fito yanzu an ga me yake damun ka. Sai Abdullahi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abdullahi dan Mas'ud, da ka fito kamar yadda na kada ka fito, wallahi la talqani illa yawm qiyamati, da ba mu ƙara haɗuwa da kai ba sai zuwa tashin kiyama. To ya yi taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, wace mu'amala kai da su a wannan? Ya ce na karanta musu Alƙur'ani. Bayan na karanta musu Alƙur'ani, a nan sun tambaye ni ma wai waye kai? Suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam su aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ni annabin Allah ne.
Suka ce, "Me shaida ka?" Ya ce, "Wancan bishiyar." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan, ya ce kirawo bishiyar, ta zo da reshen ta da jijiyarta, ta zo gaban aljanna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Waye ni?" Ta ce, "Kai ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Sai ta koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su addini. A wata ruwayar su 12,000 ne, a wata ruwayar su 70,000 ne. Sai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu, suka ce, "Ya Rasulullahi, abinci yana mana wahala, muna roƙo daga baiwarka, daga ni'imarka, daga albarkarka, daga rahamarka, yadda sahabbanka suke tambayar ka mutane, mu ma kai mana." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To na ba duk ƙashin da ɗan adam ya ci, ya cillar, ya tsotse, ya cillar, to idan kuka ɗauka kuma ya zama nama. Kashin dabbobin mutane shi kuma ya zama abincin dabbobin." Bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hana cewa mutane su ringa yin turare da ƙashi da aka yar, ko su ringa yin turare da kashin dabbobi. Hadisi na gaba a gurguje da zan cika da shi, hadisin Umar bin Khattab. Umar bin Khattab ya ba mu kisa cewa wata rana suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin, a wajen Makka kan wani dutse. Sai ga wani tsoho tukub nan da sanda ya zo wucewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Daga cikin dangin aljanu kai waye kai?" A siffan mutane yake. Sai ya ce, "Ai ni suna na Hamatu bin Haisamu bin Laqis bin Iblis. Ni ne Hamatu dan Haisamu dan Laqisu dan Iblis." Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Tsakaninka da Iblis mutum biyu?" In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Subhanallah, tsakaninka da Iblis mutum biyu?" Ya ce, "Eh wallahi." Ya ce, "Shekarunka nawa?" Ya ce, "Ai ni a ya Rasulullahi na cinye shekarun duniya gaba ɗaya sai ɗan kaɗan." Ya ce, "A gabana Ƙabilu ya kashe Habila." Ya ce, "Ni na zuga shi ma, ni na ɗauki dutsen na miƙo wa Ƙabilu ya bugawa Habila ma ya mutu." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Bi'sa ma fa'alta, duk da abin da ka aikata." Ce, "Ya Rasulullahi, amma ai na musulunta, na bi Annabi Nuhu, da ni aka shiga wannan jirgin nasa Safinatu Nuhu, da ni aka tsallake, da kuma na haɗa da Annabi Musa, ya karanta min daga cikin Attaura, na haɗa da Annabi Isa, ya karanta min daga cikin Injila, har ya bani saƙo gurinka. To me ya ce ka gaya mu?" Ya ce in gaishe ka. Annabi Isa saƙon da ya ba Hamatu a wannan aljanna ya kawo Annabi, ko idan ya haɗu da Annabi ya ce, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah, ya ce in gaishe ka, kuma na ba da saƙo zuwa gare ka." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To kai ma ina amsa wa Isa sallamarsa, kuma kai ma na amsa ma sallamarka." Saboda me? Saboda amanar da kake kawo ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam tausayin sa za su rabu, sai ce, "Ka tambayi buƙata in baka. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Me kake buƙata aljanna? Me kake buƙata? Tambayi in baka. Duk buƙatar ka tambaya, kuma ka daina, kada ka yanke ziyara zuwa gare mu. Duk buƙata idan kana da ita ka dawo ka dinga ba mu." Annabi, Sayyidina Umar ya ce har Annabi ya rasu, ya wafati, bai gaya mana cewa wannan Hamatu ya yi wafati ba. Ba mu sani har yanzu yana nan ko baya nan. Don haka waɗannan abubuwa, wani hadisin da makaranta suke nuna alaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallam da aljanu da kuma mu'amalar su da irin tausayin su da irin addinin musulunci da ya kai musu. Akwai alaƙa da yawa da mu'amala ta sallallahu alaihi wasallam da jimadatu da yadda wa hayawanatu, wanda malamai daga baya za su zo su tattauna a kansu. Wannan maulidi Allah subhanahu wa ta'ala ya samu ka zo, an sharrafa mu, ba mu isa mu ce komai a gurin ba, amma aka ce mu zo mu ce Allah subhanahu wa ta'ala mun gode masa, kuma wanda ya tara wannan maulidi da duk wanda suka sa suke tsaye a cikin wannan hidima ta maulidin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya musu albarka, a tabbatar da wannan ƙungiya a ji ta ba a Najeriya ba, a duk duniya gaba ɗaya. Allah ya sa yadda muka taru a nan, sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana shaida a gabansa, a wajen haudinsa, ya mana shaida cewa mu masoyansa ne a ƙarshen tuta ta wannan ƙungiya mai albarka ta ambato a cikin wannan jagora, a ƙarshen wannan jagora mai albarka, Sayyidi Hafizu Abdallah. Ina gode wa 'yan uwa da suka dafa mana muka zo wannan guri, ala ra'asi Ahmad, Sheikh Ahmad Arifi da Kudu da su mai dawakai da Sheikh Mama, sauran wanda suka dafo baya aka zo, duka masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne da jinsu da wannan maulidi suka ce lallai wannan maulidi na masoya ne, ko ba a ce komai ba, ka zo ka zauna, lallai za ka ji an motsa ka, an wanke zuciyarka. Dama Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana abin da ke goge zuciya, ke wanke zuciya, ambatan Allah. To babu wani ambatan Allah da ya wuce a gaya maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah mun gode maka.
Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana irin wannan guri mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.